Shine abin da yau za a ga al'adar da ake nema a kawo mana ita, al'adun wato waɗansu arna na can, wata tasha wadda ta zama barde wajen ƙoƙarin yaɗa mutane warware tarbiyyar musulmi da tarbiyyar al'umma musulunci. A ɗin kawo waɗansu miyagun al'adu ana koya wa 'ya'yan musulmi, musamman kuma a nan hedikwatan mu ta Kano, wadda ita ce cibiyar musulunci a arewacin Najeriya. A kawo al'adu da ƙarfi da yaji sai an koya wa 'ya'yan musulmi waɗansu al'adun da arnan ma su yi miyagun arna. Wani irin aski, a dinga fitowa ana sakin jiki tsirara, ana raye-raye tsirara, maza da mata. A ɗauko al'adu miyagun da ya kamata ma a ce an mantar da musulmi gaban su yau, irin su tsafe-tsafe da bori, a ta ƙoƙarin sai an dawo sai an raya mutane waɗannan abubuwan. Tashar da aikin take nan tsakanin al'umma, kuma a Kano take, tana ta abinta, tana cin karanta ba babbaka. To duk wannan umarnin shaiɗan ne, kuma cutar da mu ake. Nan da shekaru Allah ne kaɗai san ƙananan yaran da ake lalatawa da wannan abin da ake. Ana warware tarbiyyar yara da 'ya'ya mata da maza. Allah ya maganta mana.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Duk wanda ya riƙi shaidani wato wali, abin jibintar lamari ba Allah ba, ya ɓata, ya yi hasara, hasara bayyananniya.